بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya hada fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Litini 1 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440 daidai, ta yi daidai da 6 ga watan 5 kalandar Nasara yau 2019. Za mu fara karatun tafsiri a cikin wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, kamar yadda ainihin muka saba. Yau gashi a nan masallaci, masallacin Abuja a nan Agege, da za mu ci gaba wannan karatu. Fata ainihin da muke yi shine Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon fada daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke, wato muke fada da kuma muke saurara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani hadisi wanda ainihin hadisi Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ma ya rawaito shi, da sauran malamai sun ga wannan hadisi. A karashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim mala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da mu: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi, wasu mutane ba su taba haduwa a cikin wani daki daga cikin dakunan Allah ba, daga cikin wani gida daga cikin gidajen Allah ba, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, sa'annan suna yin mudarasa, ma'ana shine ainihin wato tukuri a tsakaninsu, illa nazalat alaihimul mala'ika, face Allah subhanahu ta'ala ya sa mala'iku sun sassauko zuwa ga ainihin inda ake wannan karatu na Alƙur'ani. Wa haffatuhum al-mala'ika illa nazalat alaihim al-mala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma, sai Allah subhanahu ta'ala ya bari ainihin rahamansa ta lullube su baki daya. Wa haffatuhum al-mala'ika, mala'iku su zanto masu tsaron su, sun mamaye ko ina. Wa zakarahum Allah fi man inda, Allah subhanahu ta'ala sai ya ambace su a cikin tawagar da suke abunsa, su ne mala'iku ibadun mukramuna. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin wa'annan bayin Allah Masu karamci. A wancan sati na karatunmu na tafsiri mun tsaya kan aya ta 95, mun tsaya kan aya ta 95, wanda ainihin yau ko kuma ainihin wannan shekara za mu tashi a daidai aya kan aya ta 97. Kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Ruwaya ta tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imamu Tabari ya rawaito, da kuma ainihin Imamu Ibn Kathir da Imamu Abi Hatim, wanda ainihin Abdullahi dan Abbas yake ba da labari yake cewa Yahudu sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne daga cikin mala'iku wanda ainihin yake saukar maka da wahayi? Daga cikin mala'iku wanne daga ciki wanda yake saukar maka da wahayi? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da su wato ainihin Jibril. Sai suka kalle Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka ce ai Jibrila shi wanda ke sauka maka da wahayi din ai makiyin mu ne. Mala'ika Jibril da yake saukar maka da wahayi to makiyin mu ne. Wannan shine ainihin ittifaki tsakanin Yahudawa baki ɗaya cewa wato mala'ika Jibril makiyinsu ne. Amma dalilin da ya sa mala'ika ya zama makiyinsu, akan wannan dalilin sai suka yi saɓani. Me yasa ya zanto makiyinku? Sun yi saɓani, amma sun ittifaki cewa makiyinsu ne, wanda ainihin bayanai za su fito a nan gaba. Dalilin cewansu mala'ika Jibril makiyinsu ne, dalilin saukan wannan aya kenan. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya sauka da wannan aya yana mai raddi ga ainihin su Yahudu dangane da abin da suka fada. Qul kate man kana aduwwan li Jibrila, wanda duk ya kasance makiyi daga Jibrila, fa innahu nazzalahu ala kalbika, fa innahu ai lalle shi din, wato haƙurin damiri ne ya ƙuru ila Jibril, fa innahu to lalle shi Jibrila din nazzalahu shi ya saukar da shi, me ya saukar? Alqur'ani. Shi Jibrila shi ya saukar da alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka, amma bi idnillahi, amma da izinin Allah. Mala'ika Jibril shi Allah subhanahu ta'ala ya aiko da ainihin alkur'ani, wato ainihin yake wahayi na alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma bi idnillah, amma da izinin Allah. Wannan alkur'ani kuwa musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da ainihin suka gabace shi, alkur'ani, Taura, Linjila, Sofi Ibrahim. Waɗannan littattafan da suka gabaci wannan alkur'ani, alkur'ani da ya zo bai karyata waɗannan littattafan ba, bal ya gaskata waɗannan littattafan ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan, kuma wannan alkur'ani shiriya ne, shiriya ne, wa bushira, kuma ainihin wato bishara, albishir ne, bishara ce lil mu'minin, ga ainihin mu'minai. An ji Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan alkur'ani shiriya ne, sa'an wa bushira, sa'an bishara ce lil mu'minina, ga mu'minai waɗanda suka bi wannan alkur'ani.
Suka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan Qur'ani zai zama to ainihin jagoransu, zai zama ainihin wato ainihin jagoransu wanda zai haskaka musu tafarkinsu, ya haskaka musu addininsu, ya haskaka musu rayuwarsu. Sa'annan bisa ga kasancewarsu waɗanda suka yi imani da wannan Alkur'ani ne, to sai ake musu albishir da kuma cewa a ƙarshen rayuwarsu kuma shine aljanna. Imam Abu Jafar a Tabari, kamar da muka yi bayani da ainihin yayi bayani akan cewa wannan ainihin fassara na Alkur'ani, wato ainihin wato wannan ainihin wato wannan aya, dukkan Yahudawa su yi itifaki kamar yadda ainihin cewa makiyin Jibril, mala'ika Jibril makiyin su ne, saboda suna ganin cewa mala'ika Jibril duk wani halakar wanda aka yi a baya na iyayensu da kakanninsu suna ganin cewa mala'ika Jibril ne, amma suna ganin cewa wato Mika'il shine daga cikin mala'iku, Mika'il shine ainihin masoyinsu. Me yasa mala'ika Mika'il ya zama ainihin masoyinsu? Suka ce mala'ika Mika'il ai shi ke kawo arziki, shi ke saukar da ruwa, tsirrai ta hanyarsa ne. Amma wancan halakar wanda aka rinka yi iyayenmu da kakannin mala'ika Jibrila ne. Da aka sai ba su kalli ta ɓangaren wahayi ba, sai suka kalli ɓangaren halakarwa, sai suka ce tun da shi ya halakar da iyayensu da kakanninsu, to ba sa ainihin shiri da shi. To da Allah subhanahu wataala ya tashi ba su raddi, sai ya ce yake ce da su: man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala kalbika musaddiqan bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa huda wa bushra lil mu'minin. Ruwaya ta tabbata a cikin Sahih Bukhari da ainihin Imam Bukhari da ya buɗe babu yake cewa qaulullahi ta'ala man kana aduwwan li Jibrila, sai ce kana Ikrima, Ikrima yana cewa kalmar Jibril, Mika'il, Israfil, to waɗannan kalmar Jibril, to idan ka yanke, idan ka rabe shi biyu, ka ce Jibra misali, ko ka ce Mika'il, sai ka ce Mika, ko Israfil ka ce Israf misali, ko Isra, to waɗannan kalmomin Jibra din ma'anarsa Abdul, Isra din ma'anarsa Abdul, an ka an da kyau, haka Mika ma'anarsa Abdul. Daga kowanne idan ka hada su da il, il din, il din ko ma'anarsa a cikin yaren Ibraniya shine Allahu. An kiyaye da kyau. Daga kenan idan ka ce Jibril kana nufin Abdullahi, bawan Allah. Idan ka ce Mika'il kana nufin bawan Allah. Idan ka ce Israfil kana nufin mai Abdullahi, bawan Allah. Wannan shine ainihin wato ɗaya daga cikin magabata, wato Ikrima ya kawo, kamar da Imam wato ainihin Imam Bukhari ya zo mana da shi. Bayan Imam Bukhari ya bar wannan bayani, sai ga wata ruwaya wanda ainihin isnadin ta zuwa ga ainihin Anas dan Malik, yana cewa Anas dan Malik ya zo wannan ruwaya yana cewa sami'a Abdullahi ibn Salam bi maktabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa fi ardin yakhtarif, fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa kana. Ɗaya daga cikin magabata na Yahudu wanda ake kira Abdullahi ibn Salam, ɗaya daga cikin manya ne, malamanyan malamai na ainihin Yahudawa, wato ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Yana ainihin samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan wasu kalamai ko yana aikata wasu abubuwa da hankali yake inkari da su, yana aikata wasu abubuwa da hankali yake inkarin su, shi ne mana ya da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa Annabi: inni sa'iluka an thalathin la ya'lamuhunna illa nabi. Nan zan maka tambayoyi guda uku, babu wanda ya san amsar waɗannan tambayoyin guda uku ne sai wanda yake annabi ne. Kenan idan annabi ya ba da amsar waɗannan tambayoyi guda uku din, ya tabbata kenan annabin gaskiya ne. Amma idan ya faɗi ne daga cikin tambayoyin, to ba annabin ba ne. Jama'a ke da kyau. Yace inni Iluka an thalathin la ya'lamuhunna illa nabi. Zai maka tambayoyi guda uku, babu wanda zai iya baka amsar waɗannan tambayoyi guda uku din sai wanda babu wanda zai iya ba da amsar waɗannan tambayoyi guda uku din sai wanda yake annabi ne shi. Yace sai annabi ya ce da shi, ainihin sai ainihin Abdullahi bin Salam sai ya ce, ma awwalu ashrati sa'a, menene farkon alamomin tashin alkiyama? Menene farkon wato alamomin tashin alkiyama? Wani zai tambaya me yasa bai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tambayi tashin alkiyama ba? Bai tambaya ba, alamomi kawai tambaya. Yaushe zai tashi alkiyama bai sani, bai tambaya ba. Me yasa? Saboda babu wani annabi ko mala'ika ko wani dan adam da ya san ranar da za ta tashi alkiyama. Babu wanda ya san ranar da za ta tashi alkiyama. An ke da kyau, za ka sai bai tambaya ba, sai tambayi wato ainihin tashi alkiyama, wato alamomin tashi alkiyama. Idan muka duba cikin Sahih Bukhari a farko farkon kitabul ilm, a farko farkon kitabul ilm, bayan kitabul badi'il, bayan kitabul iman, ruwayan Abu Huraira, ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin wato khutuba, sai wani mutum sai shigo masallaci. Yana shigowa sai tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, yaushe zai tashi alkiyama? A ci al'umma kenan, ci sabon Annabi, mata sa'a, yaushe zai tashi alkiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ruwaya ce, fa mada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithahu. Sai manzon Allah sai ya ci gaba da ainihin ba da hadisin sa, karantarwarsa. Annabi bai ainihin tsaya ya ba da amsar tambayar ba. Daga cikin sahabbai sai wani ke cewa sami a makala fa ankara makala. Annabi ya ji wannan tambayar, amma sai Annabi ya kyamaci wannan tambaya din, abin da ya faɗa da sai Annabi ya ki. Wasu daga cikin sahabbai su bal lam yasma, a'a, bai ji wannan tambaya ba, ai tambaya amma bai ji ba. Dalilin da yasa bai tsaya ba da amsa ba kenan. Bayan an gama, Annabi ya gama, falamma ainihin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa hadithahu, ya gama ainihin wato karantarwarsa, ya gama ainihin hadisinsa, ya gama yin bayanin da yake yi, sai juya sai ta aina sa'ilu, kamar da lokacin Sahih Bukhari ta aina urahu sa'ilu. Aurahu ana cikin waya wanda shi da ba ainihin magana ne na ainihin daga cikin barwata, ba magana Annabi ba ne. Asalin ruwayan aina as-sa'ilu, ina mai tambaya din. Sai ta hana ya hana ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah. Yana zuwa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi alaman, ya ce idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan aka tozarta amana, daga wannan daga cikin hadisin nan, yana daga cikin hadisai da malamai suka sanya ta a cikin alamomin tashin alkiyama. To ana ke da kyau, dalilin yasa ne kawo munasabar sa a nan kenan. Yana daga cikin alamatu ashirar ko alamatu ainihin sa'a, alamomin tashin alkiyama. Sai ta idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan aka tozarta amana to ku jira tashin alkiyama. Idan aka wayi gari amana an tozarta ta, to ku jira tashin alkiyama. Kaga kenan sai ka riƙe wannan kidi, alama tashin alkiyama ita ce mai tozarta amana, rashin ba da amana ga masu amma waɗanda suka cancanta. A wayi gari wanda ya cancanta ba shi ne ba. Idza duyi'atil amana fa tazur sa'a. Wannan mai tambaya ta ce wa kaifa idan ida'atuha, yaya tozarta amana take? Sai ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka jingina wato ainihin wato matsayi, idza wusida al-amru, idan aka jingina lamari, shugabanci ko matsayi ko mai wane ne ga wanda bai cancanta ba, to ku ta tashi alkiyama. Jama'a, lokaci ta yi ko ba ta yi ba? Ka koma a cikin addini yau haka abin yake.
Wanda zai samu matsayi kaza ne a zahiri, duk waɗanda suka ce wani shine shugaba kaza, wani shine mataimaki kaza, su sun san bai cancanta ba. Idan ka koma siyasa, sai a ɗauko da Minister of Defense, Minister of Affairs, Minister of kaza, Minister of Agriculture. Wani wanda ke sanya shi a wurin da wanda ake sanyawa a wurin, duka su sun san shi wanda za a sanya din bai dace da wannan wurin ba. Don ana kiyaye da kyau, an waye gari idan aka zo ɓangaren ma'aikata, kamfanoni, ina ne, dukkan haka yake. Idan na samu matsayi, ƙoƙarin nake na jawo kanin matana in ba shi matsayi, ko ya dace ko bai dace ba, iyaka kawai kada ya rinka zuwa ofis yana damuna, shi ma a yi masa hanyar samun abinci. Idan ana ciki, wane ya zo, kanina ya zo, sai jawo shi kusa, sai ajiye shi kujerar da tafi kusa da ni. Nawa zan nemo na miliyoyi, babu wanda ya sani. Ina barin wurin, shine zai zauna wannan wurin kujerar. Sai ya mai saboda ya rufe asiri, ko da bai dace ba, akar makallahu, ko da bai dace ba, shi na sa wurin saboda shi ne zai rufe mai asiri. Bai dace ba, shi ya san bai dace ba, amma zai rufe asiri sa shi a wurin. Wanda halin da ake ciki kenan, wanda ga wanda ya fi dacewa ga ya kamata a kawo shi, to amma ba shi ba ne, saboda shi in ya zo zai fallasa ne, to ba za a kawo shi ba. Wanda zai yi gyara ba a so shi, sai wanda zai ci a ci. To shi ne abin da ake buƙata, ko da bai shi bai dace ba. To halin da muke ciki a yau kenan. Annabi ya ce ta idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. To ka ji alamar tashin alkiyama a nan. Jama'a ke da kyau. Wata ruwaya ma da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, mai Annabi ya kalle shi sai ce ma za a adatta laha. Kana tabbata tashi alkiyama, wata shiri kai mata? Abin da ya kamata ka yi, ka yi tambaya dangane abin da shafi mai addininka. Jama'a na kiyaye da kyau. To a nan ruwaya, Abdullahi ibn Salam ba Yahude ne, ya musulunta yanzu, wato zai musulunta, yana so ya musulunta, amma kamin ya tabbatar da annabtan Annabi sai ya masa tambayoyi guda uku. Idan ya amsa wannan tambayoyi guda uku din, daga nan ne zai tabbatar da annabtan Annabi gaskiya ne ko ƙarya ne. Sai ya tambaye shi Annabi sallallahu alaihi tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ma awwalu ashrati sa'a, menene farkon alamomin wato tashi alkiyama? Sai ya ce, tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu ce, wa ma awwalu ta'ami ahli aljanna? Ɗan aljanna idan sun shiga aljanna, menene farkon abincinsu? Menene farkon abincinsu? Tambaya na uku, wa ma yanzi'ul waladu ila abihi aw ila ummihi? Mai idan ai an riga an san me ke fita daga cikin namiji ko shine mani. To amma idan mani ya fita daga cikin jikin namiji zuwa ga ainihin matansa, me yake fitarwa? An fahimta da kyau. Menene sakamakonsa ta yadda dan zai kama da uban ko kuma ya yi kama da uwan? Abin da yake so ya gane kenan. Yanzu ba shiga mani ba, an kuma ya san mani zai shiga cikin mace ko kuma za ta haihu, amma kamanceceniya da dan zai yi kama da uban ko ya yi kama da uwa, ta yaya ake samun wannan? A lokacin babu likitoci, babu ainihin technology da za a ce an samu ci gaban wannan. Jama'a na kiyaye da kyau. Wannan amsa ko idan ba annabi ne ba, babu wanda zai bashi ibada amsa. Kenan wannan alaman kenan babu likitoci a wancan lokacin. Likitoci professional ainihin doctors wanda za ta an ji an binciko an gano, domin daga cikin tabbas za ka gane. Ya ce la ya'lamu hunna illa nabi. An ke da kyau. Kaga kenan annabawa su da likitocin. Wane ne kuma malamin su? Allah subhanahu wataala shine kawai ke musu wahayi. Dan haka sai ce ba mu ansa wa'annan tambayoyi guda uku din. Yana gama tambayoyi din, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbarani bi hadhihi Jibril anifa. Kamin ka zo ka yi tambaya din, malaika Jibril ya zo bani amsa wa'annan tambayoyi gaba ki ɗaya. Ya zama da amsar su kamin ka zo. Dazu dazu ya bani amsar su. Annabi na gaya masa wannan sai ta yi Jibril, kana nufin Jibril ne da na sani dai? Ai ba Yahude ne, kada ku manta. Kana nufin dai ba Yahude Jibril ne da na sani dai? Kana sai ce na'am. Ya ce eh, Jibril dai.
Wanda dai ka sani din ne. Kala sai ce zaka aduwwul Yahudi, zaka aduwwul Yahudi min al mala'ika. Ai Jibril da ka faɗa din cewa ya baka labari din, ai makiyin yahudu ne. Jama'a kiyaye da kyau, ka kiyaye wata ainihin munasaba a nan ko wani ainihin abin da yake nufi, wani gamirin da yi bai ce zaka aduwwul lana ba, ai wannan mala'ika Jibril makiyin mu ne, sai ya ce mai ai makiyin yahudu ne, kamar ya cire kansa a cikin su. To an bayyana da kyau, ai wannan ai makiyin wato Yahudawa ne daga cikin mala'iku, ba sa ƙaunar shi. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta masa wannan aya, man kana aduwwan lillahi, man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala kalbika. Wanda ya kasance makiyi ne ga ainihin Jibrila, to shi Jibrila fa shi ya saukar da wannan alqur'ani wato ainihin ala kalbika akan zuciyanka. An kiyaye da kyau, shine wanda ya saukar da ainihin wannan alqur'ani akan zuciyanka, amma bi iznillahi, amma ko da izinin Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam karanta masa wannan. To wannan ya gamsu da wannan. Sai annabi sallallahu baya ji annabi ya karanta masa wannan aya, sai annabi ya ce da shi wa amma awwalu ashrati sa'a, amma bari na baka labari farkon alamomin tashin alkiyama, farkon alamomin tashin alkiyama, fanaru wuta ce, tahshuru nasa ila min al-mashriqi ila al-maghrib, wanda za ta tattaro mutane ta koro mutane tun daga ainihin mahudar rana zuwa ga mafadanta, ta tara mutane a wuri ɗaya. Wannan ita ce ainihin farkon alaman tashin alkiyama. In za ta tashi alkiyama, wuta ce za ta doko mutane, tana ta tun daga mashriq, tun daga mahudar rana za ta riƙa koro mutane har yamma. Alama kenan. Malako maganganu da dama da malamai suke magana kan hadisi. Bayani na biyu ya ce wa amma awwalu ta'ami ya'kuluhu ahlul janna, amma farkon abincin da 'yan aljanna za su ci shine fa ziyadatu kabidil hut, shine ƙarin ƙodar ainihin wato kifi, ba kifin da kanta ba. Ake da kyau, ƙarin ƙodar kifi ita ce farkon abin da za ta ci. Nan a nan duniya kadai an san ko kifi tana da koda ko ba sani ba. Idan ka same ta ita kadai tana maganin duk wani nau'i na sanyi, tana maganin duk wani magani na makanta, duk wata cutar makanta, karin lafiya ita kadai. Da haka China take amfani ta take sarrafa magungunan ta da shi. Da wahala malamai ma'ainihin masana kimiyya su ce da wahala abubuwan da suka shafi lafiyar garkuwar dan adam, abin da ke yawo da jini ko jijiya, wanda China take producing ta a yau, wanda babu ainihin na abin da kifi a ciki. Don haka ita ce farkon abin da za su ci, domin da suna ci babu sauran cuta kuma wanda za ta wato duk wanda shiga aljanna zai kamu da ita. Kuga hikima da ke ciki kenan, duk wanda zai shiga gidan aljanna, farkon shiga aljanna, farkon abin da zai fara ci kenan, yana ci babu sauran cuta kuma ba zai kare wata cuta kuma ba, sai dai lafiya. Jama'a ke da kyau. Sa'an nan na uku sai ya ce wa idza tambaya ka ta uku kuma da kake tambaya yaya ake samun kamanceceniya, wa ma yanzi'u min alwaladi, ko abin da ke fita daga ainihin ɗanin ila umi zuwa ga ainihin uwa din. Ma'ana idan aka samu ainihin wato ainihin aka duk magidanci ya sadu da matarsa, mai dan zai fitar din ko dan zai fito da shi na kamanni na ainihin uba ko ta uwa din. To gashi bayani zai ce wa idza sabaka ma'ur rajuli ma'al mar'ati naza al walad. Idan ruwan namiji ya ainihin wato ya riga ruwan mace, to sai ainihin ya fi dan, sai fitar da wannan dan, sai ya zama ya yi kama da uban. An ga kyau, idan sabaka ma'ur rajuli ma'al mar'a, a lokacin jama'a ke da kyau, duk wani magidanci, duk wani mai iyali da ya sadu da iyalinsa, akwai romani da zai fito ko? Ita mace ita wata da romani, sannan na namiji ya fi kauri saboda na namiji, saboda ainihin na mace. To akwai inda take zuwa take shiga, inda ake sarrafa halittar dan adam a cikin mahaifa.
To a cikin wannan mahaifa din, idan ainihin wato da namiji ya fara shiga kamin zuwan ta mace na ta shiga, domin za su haɗu ne, wanne zai riga shiga a cikin mahaifa inda za ke wato za yi kera halittar wato waɗannan. Idan na nan ya fara shiga, to idan nan uban ko namijin ya fara shiga, to idan ka tashi haihuwa, to ɗan ko mace ce ko namiji, to zai kamannin kusan kashi 90 da wani abu zai kama da uban ne. An waita da kyau. Wa idan sabaka ma'ul mar'ati, amma idan wato maniyin mace shi ya fara shiga cikin mahaifan nata inda za a kera halittar a lokacin suka haɗu din, naza'at, sai ta fitar da kamanceceniyar ainihin uwar. Kaga inda ake samu kenan. Da haka wa 'yan boko suka fitar da wata ka'ida ta inda ake gane irin wannan. Ai ga su suna ta wai akwai mani namiji na XY ko, akwai mace kuma ma SS ko, wani 'yan boko. To irin wannan, to wannan baki da in ka kalla daga nan malamai suka ce daga inda aka ciro shi kenan, inda aka samu ainihin asalin ka'idan kenan. Don haka ainihin inda ake samu ya ce da yayi kama da uba, yayi ko yayi kama da uwa, to yanda ainihin abin yake faruwa kenan. To wannan kaga kenan kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani dan adam da ya iya yin wannan bayani sai annabawa da suka gabace shi. Duba an da kyau, yana jin wannan bayani sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nan take sai musulunta, na shaidawa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai kai, kuma lalle manzon Allah, lalle kai manzon Allah ne. An da kyau, yana musulunta sai yake cewa innal Yahuda qaumun, ya rasulullah, innal Yahuda qaumun but, ya ma'aikin Allah, yahudu da kake ganin su na azzaliman mutane, mutanen banza ne. Yanzu ya musulunta fa, yanzu kuma yake zargin mutane sa, domin dama malami ne a cikin su, dan malami ne a cikin su, ya san waye su. Yanzu nan yana musulunta yake ga wa annabi cewa yahudu ba mutanen banza ne, azzaliman mutane ne, suna ganin gaskiya su kauce wa gaskiya, kaumul buht, haka ya ga manzon Allah. Amma bari da bari ka jarraba su da gani, ka kira su, ka ce da su, ka tambaye su wane ne ni, domin ka tabbatar waye wasu waye yahudu. Kamin ka san waye yahudu, ka tambaye su wane ne wane. Duk wani Ibn Taymiya ya kawo ƙarƙashin wannan wato wannan ainihin hadisi, ya fitar da wasu fa'idoji masu yawa a ƙarƙashin wannan. Fa'ida ɗaya daga ciki, idan ka batu mutum fatawa, fa'ida ɗaya daga ciki, idan na ji ko juzu'i na 6 ko ta 7, fa'ida ɗaya daga ciki Ibn Taymiya ke cewa musulmi idan kana son ka gane wa wani yayi kama da yahudu, ka tambaye shi a makocin naka ya yake, zai ga ka mutumin kirki ne, ai kaza ai kaza ai kaza, ya yabe ka, ya yabe shi. Amma za ka iya gane cewa da siffa ta yahudu a lokacin da rigima ta shiga tsakaninsa da makocinsa. Daga nan lokacin zai riƙa ta ai da wannan ɓoye muku ba ku sani ba, ni na san shi mugu ne, amma a da me ce da ku mutumin kirki ne, amma yana ka zo saba ta tabe. To siffar ɗan siyasa kenan, siffar ɗan siyasa, siffar ɗan siyasa, siffar ba yahude ne. Musamman siyasar mu na 'yan siyasar mu na Afirka. Idan muna APC duka mutanen kirki ne ko? Idan muna PDP duka mutanen kirki ne ko? Amma da dai ya effect daga party zuwa ga party, sai ka ji a BBC, sai ka ji a ina ne mutumin banza ne, masiyaci ne, sai an ce sai an kashi EFCC, sai an bincike shi, a zalimi ne, ba ka gaske ba. To a da a lokacin da ake tare me yasa ba kashi EFCC ba? Sai yanzu ne balle. Jama'a na kiyaye da kyau. To wannan shine siffar irin al'ummar da muke tare da su. Idan kana tare da mutum, wallahi kana zama musulmin kirki ne. A daidai lokacin da kake tare da mutum kake yabonsa, idan matsala ta raba ku, idan kana ta ka san akwai alherinsa, ci gaba da faɗan wannan alheri ne, ci gaba da faɗan wannan alherin, domin shi wannan alherin shi ka sani. Abin da ya faru tsakaninka da shi ko yau wani abu ne daban. To an ke da kyau, wani abu ne daban. Kada ya sa ka yi masa yarfe ko ka masa kagen wani abin da ba shi ba, domin ka bata shi a tsakanin al'umma ko tsakaninka da matanka. Ka rabu da matanka shekara 10 kuna tare, haihuwa 100 misali.
Amma yau za ka aka rabu, ai masiyaci ya ce, ai mazinaciya ce, ai kaza ne, wai saboda kada wani ya aura. Wata kuma ita ma haka take, ita ma haka na cewa mijin nata ai masiyaci ne, mutumin banza ne, abinci ma ba a ci, ai gashi bai ba da abinci, kaza da kaza da kaza, ai duka yake yi. Amma da ka kalle ta kuma gulu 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 ta koshi, amma kuma tana kwanan yunwa. To wata wani irin al'umma ce muke rayuwa a cikin su haka? Idan miji ya rabu da mata bai so ta sake aure, ci gaba zai ci gaba da mata ta ne. Idan matan ce kuma za ta ci gaba da mata miji ne don shi ma kada ya mai, shi ma kada ya aure. In ban to wanne za a yi? Wanne ne mutumin kirki, dan siyasa ko mijin ko wani ɓangare za a yi ba? To irin halin da muke ciki kenan. Abdullahi bin Salam yake cewa ya Rasulullahi, inna Yahuda qaumun buht, mutanen banza ne, azzaluman mutane ne. Yau inda za su san na musulunta za su samu matsala, amma ka fara kiran su ka tambaye su wane ne ne. Sai ce wa innahum in ya'lamu bi Islami qabla an tas'alahum yabhatuni. Ya ma'aikin Allah, idan ka tambaye su kamin wato ainihin wato idan wa innahum in ya'lamu bi Islami, idan sun san da musulunta ta kamin kai musu tambaya za su karye ta ni, za su ce mutumin banza ne ni. Kada ka bar su san cewa na musulunta, domin idan sun san cewa na musulunta kamin tambaya ya zo za su ce mai ƙarya ne, mutumin banza ne, ba za a yi da ba a yi da shi. Amma kada ka nuna musu na musulunta. Faja'at al-yahudu, sai ga Yahudawa sun zo. Fa kana lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce da su, ayyu rajulin Abdullahi ibn Salam fikum? Wai wani mutum ne Abdullahi dan Salama cikin ku? Waye shi? Wani irin mutum ne? Me matsayin sa wurin ku? Qalu, ga amsar su sai suka ce khairuna wa ibn khairina wa sayyiduna wa ibn sayyidina. Shi yafi kowa alheri a cikin mu, kuma mahaifinsa ma yafi kowa, dan kuma mahaifinsa ma yafi kowa alheri a cikin mu. Shugaban mu ne kuma dan shugaban mu, alherin mu ne, shi mafi alherin mu dan mafi alherin mu, shugaban mu dan shugaban mu. Me sun yabe shi ko? Abin da suka yi kenan. Suna gamawa kala sai annabi ce su ara aitum in aslama, ku bani labari in yau idan na ce da ku Abdullahi dan Salamu ne da kuka yabe shi a yanzu ya musulunta, yaya? Me ku bani labari me zai faru? Kalu a'adahu Allahu min zalika, Allah ya tsare shi daga musulunta. Abin da suka faru, Allah ya tsare shi daga ainihin musulunta. Suna fadan wannan, fa kharaja Abdullahi fa kala, sai Abdullahi bin Salam sai fito daga bayan labule, daga bayan manzon Allah, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yana kalmar shahada. Fa kalu, nan take sai suka ce huwa sharruna wa ibn sharrina. Ai wannan mutumin banza ne, kuma ba ya bisa mutumin banza ne a wurin mu. Yanzu yanzu da ba wai ba tashi daga majalisar ba, daga majalisar ne ana zaune a majalisar, yanzu suka yabe shi, suka karyata shi. Ai mafi sharri mu dan ma mafi sharri mu wanda kaso daga nan suka ainihin mai da shi ba kowa ba, suka tauye masa matsayinsa, suka wulakanta shi, suka zazzage shi a nan take. Fakala sai Abdullahi dan Salam yake cewa hadha alladhi kuntu akhafu ya Rasulullah, wannan shine abin da nake gudu ya ma'aikin Allah, shine abin da nake gudu. Kaga matsayin Yahudu yanzu na baka haka ne domin ka san waye shi, su waye Yahudu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wata ka'ida, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ga su a hade, in ka gansu kamar kansu a hade, amma zukatan a rarrabe ki. Kana rabuwa da su ka shiga uku. To ana kiyar kyau. To wannan su ne ainihin wato ainihin Yahudu dangane da wannan. To Allah subhanahu wata'ala bayan wannan da ya muna bayani dangane da wannan aya, man kana aduwwan lillahi, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minina. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ainihin muna yana muna bayani dangane da a ƙarƙashin wannan aya, yana kara muna bayani dangane da abin da ya kwata mu kara fahimta cewa duk wanda ya yi adawa Da mala'ika Jibrila ko mala'ika ɗaya daidai yake da yana adawa ne da sauran mala'iku. Wanda ya adawa da mala'ika daidai yake da wanda ke da adawa da Allah. Domin ce man kana aduwwan li Jibrila ko fa innahu nazzalahu ala kalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi ko wa hudan wa bushra lil mu'minin. Sai ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance makiyi ne ga Allah. Sun ce su makiya ne ga Allah, ai ba su ce suna kin Allah ba, wa suka ce suna kin Jibrila? To kin Jibrila kin Allah ne, kin Jibrila kin duk wani mala'ika ne, kin Jibrila kin duk wani annabi ne. To ba an fahimta da kyau. Shi yasa ainihin Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin suratul Nisa, yana ce da mu innal ladhina yakfuruna bi ayati billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi fa ma ulaika bil mu'minina. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa innal ladhina yakfuruna billahi, lalle wa'annan su kafirce wa Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, nufin su su rabe tsakanin Allah da manzansa. Haka Allah subhanahu wataala ce, ya ce wa yaquluna, kuma suna cewa nu'minu bi ba'd, nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Haka ya zo wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, mun imani da sashe littafi mun kafirce wa sashe. Sai Allah ya ce fa ma ulaika bi mu'minina. Tunda an imani da wani ɓangare ba imani da wani ɓangare ba, to gaba ne ba mu'minan ba ne. Sa'an nan a nan a ƙarƙashin wannan Ibn Kasir ce wa rusuli da Allah ya magana yana nufin rusulan daga cikin mala'iku, rusulan daga cikin mai annabawa. To Allah ce in Allah yastafi min al mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah a cikin mala'iku yana zaba ya bibita wasu manzanni a ciki ko da cikin annabawan ma ko manzannin ma, cikin mutane ma Allah yana zaban wasu daga cikin bibita wasu akan wasu ko. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Haka manzannin da ke cikin mala'iku, wato da ake aiko su, mala'iku da kansu wani ya fi daraja, kamar da mala'ika Jibril ya fi dukansu, ga Israfil ya biyo, an bayyana da kyau. To haka suke. To da haka annabawa da kansu suke. Annabawan tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. To haka kaga kenan a cikin annabawa da manzanai su ma wasu suna sama da wasu. Jama'a ke da kyau. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, wanda duk ya kasance maki ne ga Allah, wa mala'ikatihi da kuma mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, wa Jibrila da kuma Jibril, wa Mikala da kuma mala'ikan Mika'il, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. To lalle Allah maki ne ga kafirai. Ka duba a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake musu raddi da biyu, man kana aduwwan lillahi, wanda ka maki ne ga Allah, wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila. Asalin wanda ake adawa da shi ne wa mala'ika Jibril. To Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. To idan kai adawa da mala'ika Jibrila, daidai kake adawa da Allah, daidai kake adawa da dukkan mala'iku gaba ki ɗaya, daidai kake wato adawa da mala'ika Mika'il da kake cewa kai yadda da mala'iku, yadda da mala'ika Mika'il, ba kai da mala'ika Jibril ba, a'a, da mala'ika Jibril gaba ki ɗaya kun yi adawa da su, ba kwa shiri da su, ƙarya ne. To amma a nan Ibn Imam Tabari yana cewa me yasa da aka ce wa mala'ikati, ai mala'iku ba mala'ika Jibril ai yana ciki, sa'an aka ce wa Jibrila ba mala'ika ba ne, wa Mikala shi ba mala'ika ba ne, shi ne. To amma me yasa aka ce mala'ika aka yi wato atful khas bil am ko am bil khas, bayan an kawo su gaba ɗaya sa'an nan aka ce Jibrila da kuma Mikala, saka ce dukkan su mala'ikun ne, amma wanda ake adawa da shi waye shi? Jibrila. Sai aka ambace shi, shi ne dan adawa ko waye kuke so? Mika'il. Sai aka ambace shi domin a fito da su a bambanta su, ga wanda yake makiyin ku, ga a wurin ku, ga wanda kuma masoyin naku da kuka kuna son shi, da shi masoyin naku da makiyin naku da sauran mala'ikun ku baki ɗaya ƙarya ne da kuke ta kun yarda da su. An ke da kyau. Me yasa? Rashin imani da ƙwaya ɗaya ciki. Haka ainihin matsayin mu na musulmi, idan ka ce kai musulmi ne, ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba ka yarda da Annabi Isa ba, sunan ka arne. An ke da kyau, sunan ka arne.
Waye gari ka ce kai musulmi ne, kai da annabi, kai da annabi baki daban da ainihin Annabi Isa. Sau ko kuma ainihin ka samu arne ya zagi ya so shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ka ba sai ka musulmi, sai ka ba ka zagi Annabi Isa, sunan ka arne. An kiyaye da kyau, domin su ainihin annaba baki da la nufarriqu baina ahadin min rusul, ba ma rabe tsakanin wani daga cikin su. Amma su Yahudu da Nasara ai suna cewa laysatul yahudu ala shay'in, ko kansu Nasara laysatul yahudu ala shay'in, haka Nasara suka ce laysatul yahudu da Nasara ala shay'in wa hum yatluna alkitab. An bayyana da kyau, kaga kenan a tsakanin su ba su da annabi yau Nasara ba su yadda da Yahudu ba, ba su da Annabi Musa ba. Haka kuma ainihin Yahudu ba su da Nasara ba, ba su da Annabi Isa ba. Kuma an kiyaye da kyau. To kaga kenan kai musulmi kada ka kasance kamar waɗannan mutane ne. Sai Allah subhanahu wataala yake bayyana mana cewa fa inna Allah aduwwun lil kafirin, domin lalle Allah subhanahu wataala makiyi ne ga ainihin kafirai. Ruwaya, wata ruwaya daga ainihin Sahih Muslim, wanda ainihin wato Yahya bin Abi Bakr, wato Yahya bin Abi Kathir ya rawaito daga cikin Sahih Muslim, wanda malamai sun yi cece kuce dangane wannan ruwaya. Wasu sun inganta ta a cikin Sahih Muslim, wasu ainihin wato sun raunana ta a cikin wannan ruwaya a cikin Sahih Muslim. Domin malamai suka ce duk wata ruwaya da aka rawaito wanda Ikrima ya rawaito daga Yahya, wanda Ikrima ya rawaito daga Yahya, Ikrima tabi'i ne, wato ya rawaito daga ainihin malamin sa ainihin Yahya, to wannan ruwaya din ainihin mutakallimu fiha, ayi magana akan wani hadisi. Wasu malamai sun raunana ta, wasu malamai kuma sun ainihin inganta ta. A wannan ruwaya ga ta kamar haka: Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya tabbata a cikin ruwaya da muka yi bayani a kansa a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wato idan tashi a cikin dare, addu'an da yake yi kamar mai ruwa yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza kama min al-layl yaqulu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan tashi a cikin dare, wani yanki daga daddare, yana cewa: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan ruwaya ta inganta wasu malamai, wasu malamai ko suna ganin cewa ruwaya ba ta inganta ba, amma bisa ga ainihin binciken muka yi, zance mafi inganci ba ta da inganci, duk da cewa tana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa daga cikin abin da wannan addu'a ya hadisi ke nufi a cikin Sahih Muslim: Allahumma rabba Jibril, ya Ubangiji, ya Allah. Idan aka ce Allahumma, bi ma'ana ya Allah, ya Allah, rabba Jibril, ubangijin Jibril, wa Mika'il, da kuma ubangijin Mika'il, wa Israfil, da Israfil, fatirar samawati wal ard, makagin halittar sammai da kasa, kai ne wanda ka kaga halittar sama da kasa, alimul ghaib wash shahada, kai ne masanin abin da yake a ɓoye da abin da ke a sarari, wanda abin da ke a ɓoye da abin da ke a fili, kai ne masaninsa. Abin da ke zuciya na a yau kai ba ka sani ba, ba wanda ya sani sai wanda ya sani shi ne wa? Shi ne Allah. Abin da zai faru gobe, wanda ya sani shi ne Allah. Alimul ghaibi wash shahada, abin da ke wani masanin wani abin da ke alghaib. Idan aka ta alghaib, shi ne kullum ma gaba anna, duk abin da yake ainihin wato ya boyu daga gare mu, shi Allah subhanahu wa ta'ala masanin sa ne. An kirka alimul ghaib wash shahada, anta tahkumu baina ibadika, kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, dangane da abin da suka kasance suke saɓani a cikin sa. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik, ya Allah, ka shirye da ni dangane da abin da suka yi saɓani, su bayi ka suka yi saɓani a cikin sa na gaskiya, da izininka ya Allah, ka bani, ka nuna min abin da ke shi mafi daidai. Innaka tahdi man tasha'u, ya Allah, kai ne kake shirye da wanda ka ga dama, ila siratul mustaqim, zuwa ga ainihin tafarki wanda ke madaidaici. Jama'a, an da kyau, wannan shine abin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama Idan ya tashi a cikin dare, irin addu'ar da yake yi kenan. Ina ji za mu kanta aya ɗaya sai mu ainihin akanta, sai mu sai akanta.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala kad anzalna ilayka ayatin bayyinat, kuma lalle hakika mun saukar ainihin ilayka zuwa gare ka ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu. Ayoyi annabi mana ayi alamatu wadihat, alamomi waɗanda suka fito karara, dalatin ala nubuwatika, waɗanda suke nuni a bisa ga annabtanka. Shine aya wala kad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfur biha illa al-fasiqun. Babu ainihin wanda ke kafirce wannan ayoyi, babu wanda ke inkarin wannan ayoyi da muka saukar zuwa gare ka illa al-fasiquna, sai kafirai. Al-fasiquna a nan su ne kafirai, domin ainihin ba fasikin da ka sani ba, mazinaci ko mashayin giya ba. Wa ma yakfur biha illa al-fasiquna, fasaran da ainihin Imam Tabari da Imam Ibn Kasir suka je a al-fasiquna ay humul kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wannan ayoyi ya ce wa ai anzalna ilayka ya Muhammad alamatu wadihatin dalatin ala nubuwatika, mun saukar maka da ayoyi wato alamomi wanda suke karara, wanda ainihin ala wato wanda ayoyin suna nuni a bisa ga annabtanka. Wa tilkal ayatu, mala Ibn Kasir ta wayannan ayoyin ko su ne hiya ma hawahu kitabullahi, su ne ainihin duk abin da ya shafi alqur'ani tun da ya tattara alqur'ani tun daga Fatiha zuwa suratul Nas, Fatiha, Bakara, Ali Imran har zuwa Nas, su ne ayoyin Qur'ani gaba da ake nufi kenan. Min khafaya ulumil Yahudi, dangane da abin da alqur'ani din yake bayani dangane da abin da ya buya daga Yahudu. Su Yahudawan akwai abin da littafin su bai ba su labarin shi ba, akwai abin da ba su sani ba sai sun koma ga alqur'ani. Wa maknunati sara'iri akhbarihim, sa'annan akwai wasu abubuwan da sun sani amma sun su ɓoye iliminsa. Akwai abubuwan da ba su san shi ba, Allah bai ba su labarin shi ba. Akwai abubuwan da kuma yana cikin littafin su amma suka ɓoye wannan littafin, malaman kare suka sani amma mabiyan ba su san shi ba. Idan ba mu manta ba, tafsirin mu na bara mai bayani ya kai ga idan ainihin wato a tauran a hannun malamai yake, sai lokacin da suke so su karantar da al'umma sai sun duba daidai inda suke da buƙatar wanda amfanin abin gare su da su malaman, sai su fito su karanta wa mutane su ce Allah ya ce. In sun gama sai a maida taura da aji. Daga duk wanda ke buƙatar wani abu sai ya zo wurin akara makan lahu, a fito da attaura a karanta masa ga Allah abin da Allah ya ce. Jama'a ke da kyau, za su iya karantowa ko su yi bayani sun san ga abin da yake, amma idan ka ba da kuɗi za a duba sai ta ba Allah subhanahu wa ta'ala ba haka yake ga abin da yake, sai su canja saboda buƙatar kansu. Jama'a ke da kyau, kenan akwai abubuwan da yake cikin littafin su wanda sun sani, amma wa ya sani? Malaman su. Akwai abin da ke baya cikin littafin su ko malamai ba su san shi ba. Jama'a ke da kyau, to wannan shine ainihin al'ayatu bayyinat. Wannan wala kan anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfur biha illa al-fasiquna. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa awa kullama ahadu ahdan, ashe duk sa'an da suka kulla wata alkawari, awa kullama ahadu ahdan, ashe duk sa'an da suka kulla wani alkawari, nabadahu fariqun minhu, sai wasu su ainihin watsar da wato wannan alkawarin, sai su watsar da shi minhu, ma'ana su ki cika wannan alkawarin. Me yasa suke watsar da wannan alkawarin, su jefar da shi, ba sa cika wannan alkawarin? Sai Allah ce bal aktharuhum la yu'minuna, ya ce a'a, mafiya yawan su ba su da imani. Ba Yahuda in kai alkawarin shi su miliyan, sai ya warware maka shi su miliyan. Haka ba Yahuda yake, duk abin da yake alkawarin ba shi ne zai samu kaso mafi yawa ba, to alkawarin ba za a cika ba. Wannan shi ne Yahudu. Da haka duk sa'an da kuka yi alkawari da su ba su cika ba.
Ka duk inda zaka tabbatar da wannan, shekara nawa ake rigima Palestine tsakanin Isra'ila da kuma Palestinawa? An ka yarjejeniya nawa aka rinka yi? Yarjejeniya nawa ake yi? Wani lokacin America ta fito ta ce ba ta yarda da zalunci da Isra'ila take yi ba, Isra'ila ta ba su wurin su. A waye garin wani lokacin kuma ta sake juyawa ta kuma dawo tana kuma goyon bayan kuma Isra'ila. A zauna a yarjejeniya tun wannan rigiman tun lokacin Umar ne fa. Umar ya dawo da ita a hannun musulmai, aka wuce Salahuddin, aka wuce har zuwa Yasir Arafat, har zuwa yau. Yarjejeniya nawa aka yi, aka ce a ba su Kudus, a yi kaza, a kuma dawo a ƙwace, a kai kwamai. Da haka duk wata zaman da ake yi, su Yahudu idan matuƙar abin ba zai ainihin benefit su ba, to za su warware ta. Duk dokokin da kaga ake sanyawa a duniya baki ɗaya, doka kaza, doka kaza, amfanin su ne, amfanin su ne. Amma matuƙar ba amfanin su ba ne, to ba za su sanya wannan doka ba. To ana shi da kyau. Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa wa aw kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhu. Yace ashe duk sa'an da wato suka kulla wata alkawari, sai a samu wasu daga cikin su sai sun wasar da wani alkawari. Su wane ne wasu daga cikin su? Malaman nasu, su ne masu ilimin waɗanda ba sa cika alkawarin, domin su ne masana ne, su ne wanda ake zama da su ne. Sai Allah subhanahu ce bal aktharuhum la yu'minuna, ai mafiya yawan su ba mu'minin ba ne, ba su da imani. Shi yasa suke warware alkawari, ba sa yarda da alqur'ani, ba su yarda da alqur'ani ba. Akan wannan gaba da mu tsaya, a kuskure muka yi Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da kuma Allah ya sanya mana abin zani. A kamin mu rufe, ga shugaban majalisar malamai na Agege ya zo, za mu so idan mana sallama, iya ko su karin bayanai sai mana. Ana nuna min alama cewa akwai dangane da ainihin taimakon da aka saba a taimaka don girman Allah. Muna cikin watan Ramadan, watan da ainihin ake buƙatar duk wanda ke taimako ya ribanya ainihin wannan taimakon nasa, domin duk wanda bai ba da sadaka ya kara, domin la wata ce da idan ta riga ta shige ko ta riga ta wuce shi kenan, sai ko mai yawancin rai za ka taimaka wannan sadakan cikin wannan wata da ya bambanta da wanda ainihin ba Ramadan ba. A tafaddal.
A ɗauka ko? A yi record ɗin shi. A bar shi, a yi record ɗinsa.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, bayan uwana na wannan anguwa, na wannan masallaci mai albarka, Daru Tauhid, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu na farko, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu aron numfashi, ya kawo mu a wannan shekara, wani azumin wannan shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda haka yi daidai da azumin shekara ta 2019 miladiya. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan, domin a bara an yi da wasu, amma bana Allah bai kawo su ba. Da Allah ta'ala ya karɓi rayukan mu kafin wannan Ramadana, akwai mai tuhuman Allah ne? Akwai mai tambayan Allah don me suka karɓi rayuwarka? A wannan ganin daman sa ne ya saki rayukan mu. Da haka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saki rayukan mu, mu gode wa Allah, sannan mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama yin aiki na ƙwarai da wannan rayukan kafin tamu ta kasance, domin ko mun ki ko mun so tamu za ta kasance, ko kuwa? Daga kullum idan Allah ta'ala ya baka dama aka yi wani ibada da kai, gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Haka Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Sannan abu na biyu, Malam Sheikh Siraj Abdullah As-Salafi, muna godiya, muna godiya. Allah saka maka da alkhairi, Allah tayyaba zuriyarka. Musulunci babu laifi idan mutum ya maka alkhairi, gode masa. Musulunci babu laifi, gode masa. Idan mutum ya yi wani abin da kamata masa godiya, ka gode masa. In suni alaikum ma'rufa fa kafi'u. Idan mutum ya muku alkhairi, saka masa. Fa in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lahu bil khair. Idan ba ku da abin kuka saka masa, to ku masa addu'a ta alkhairi. Da haka malam muna maka addu'a ta alkhairi. Domin babu wani mutum da ya wuce ma'ana alkhairin sai fito fili kamar mutumin da zai karantar da kai, ya haskaka maka hanya tiryan zuwa ga aljanna. Allah, wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Da yawa rashin sani ne muke fada da malamanmu, muke rena da malamanmu, muke kallon malaman baban nan ba. Mutumin da zai kirar da kai, ya sanya maka hanya tiryan zuwa ga Allah, wannan ƙaramin mutum ne? Wallahi ba ƙaramin mutum ba ne, wallahi ba ƙaramin mutum ba. Bari mana misali, aka waye gari aka ce wani bi shi zai maka hanya zuwa ga shugaban kasa, dan Allah ya ake kallon sa? Wannan na hannun daman shugaban kasa ne ba. A koda yaushe idan kana son ganin shugaban kasa, in ka bi shi zai maka hanya zuwa ga wajen shugaban kasa. Dan Allah idan an ga wannan mutum a gari, ya za dinga wani kallo za masa? Kaga za dinga kallon sa babban mutum ne, ba ƙaramin mutum ba, ƙaramin mutum za dinga kallon sa ba. To ina ga wanda shi ne zai maka hanya tiryan tiryan, zai shiryar da kai, bi kaza, bi kaza, bi kaza, wancan hanyar ka bi ta tiryan tiryan, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, akwai kuraye a gefe kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, in kai kaza ka zaɓe, in ka je kaza kaza, ƙetare kaza, kai kaza, kai kaza, zuwa ga aljanna. Ma waye mai yin wannan aiki? Kai malamai, Allah ta'ala saka muku da alkhairi. Kamar da kullum abin da nake faɗa, a duniya babu mai yin alkhairi ta malami. Yanzu gashi nan ilimi ya zo raba kyauta, gobe ma zai zo, jibi ma zai zo, gata ma zai zo, har Ramadana a bara ya raba muku kyauta. To ka gaya mun wani mutum ne a nan a Agege wanda zai buɗe akan nasa abin da yake da shi a cikin zuciya dinga kamfata yana bayarwa? Fada wani mutum ne. Kuma malami da kake ganin fa shi ma wannan ilimin arziki ne nasa, kamar yadda wancan arziki hawa hawa ne. Wani Allah ba shi arziki na yaya, wani Allah ba shi arzikin tsaban kuɗi, wani Allah ba shi ma'ana arziki na ilimi. Shi ma malami ko kuwa shi ma arzikinsa ne. To idan ba arziki ba, kowa ya zama malami mana, zai yiwu ne? Ka lura wataƙila kun fara karatu da wani mutum kuna yaron, amma shi ya zama malami, kai baka zama ba. Me yasa? Allah ya nufi shi nasa arziki kenan. To ba mai raba arziki, ba mai raba alkhairinsa kamar malami. Yau na muna da wasu malamai a garin nan sun kai shekara 30 suna rabawa. To amma ka gaya min mutumin da kai shekara 30 yana raba arziki a garin Agege wanda bai mutu ba, ko kuwa? To da haka malam, Allah tabaraka wa ta'ala saka maka da alkhairi. Sannan abu na uku, muna godiya wa yan kwamiti. Allah ta'ala saka muku da alkhairi. Na ga wannan karin an jajirce, saboda na ga bambancin bana da kuma bara. Bara da na kawo ziyara nan, sai na suke mutanen na ga ba su yawa kamar wannan karan ba. To na ga kamar an dan farfado, to a farfado don haka a jajirce. Wannan duk dai ba don komai don mu gudu tare mu tsira tare. A ƙarshe, ziyara da muke yi na masallatayya, to na so dai a ce in zo a buɗe da ni, amma kuma Allah bai yi ba. Yau da yamman nan muna masallaci na Salafiya a wajen tafsirin Sheikh Buhari. A daren nan muna tare da malam, gobe ma da safe asubahi muna tare da inda Malam Sa'id Faraha zai gabatar da karatunsa. Mun fara kenan insha Allah. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa mu. Muna yi ne don bibiyar malamanmu da suke wannan aiki, domin dada waye ƙarfafa su, ba don komai ba, don mu gudu tare mu yi mu tsira tare. A ƙarshe yayin wa mu rage kasala, mu rage bacci, mu Rage nauyin ciki saboda wata ya zo da ake neman albarka. Yanzu wannan Ramadana wane ne za a karkare da shi ba wanda ya sani, wane ne zai kai Ramadana ta kabari ba wanda ya sani. Isa magabata idan lokaci ya zo suna kazar-kazar suke yi su ga sun mai sai mai don wata guda ɗaya ba ka yi bacci ba sai me? Eh, dan an zo wata guda ɗaya ba ka yi bacci ba sai me? Kuma ku sani wannan watan muka zo wata ne na waye? Alqur'ani. Isa Nasiruddin Albani ya wallafa littafin ce Alqur'ani wa siyam, Alqur'ani da azumi. Ya kawo dalilai da suke nuna cewa ba azumi daban ba, ba alqur'ani daban ba. Suke nuna kenan ya kawo ce kawo hujjoji cewa ai da aka tashi saukar da lura, da aka tashi saukar da alqur'anin ma ba saukar da alqur'ani a cikin wani wata ba, a sai waye watan Ramadana. Yasa hadisi yake nan a Buhari, manzon Allah sallallahu suna darasin alqur'ani shi da malaika Jibril. Da siga ya tashi zo sai bai ce suna karatu, sai ce yudarisuhul Qur'an. Kalmar nan darasa na tattaunawa ne. Malamai suka ce to ya yake tattaunawa a cikin mala'iku? Kamar yadda dazu malam yake bayani, a cikin mala'iku babu wanda ya kai daraja ta kai daraja ta mala'ika Jibril. Amma mala'ika Jibril zai zo yana so ya shiru, manzon Allah yana masa tafsiri, yana fassara masa. A cikin annabawa da manzanni babu wani mutum a ban kasa wanda darajarsa ta kai kusa da na manzon Allah balantana ta fi shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gafarta masa zunubinsa gaba da baya, amma ana yin tafsiri da shi, yudarisuhu. Shi mala'ikan gaba da ma bai da laifi, shi manzon Allah in akwai ma an gafarta masa. Amma idan Ramadana ya zo suna yin haka, sai da mala'ika ya zo wata shekara ya je ya sake dawowa, manzon Allah sallallahu alaihi yake fada wa iyalinsa, anya zan kai labarin wannan shekaran kuwa? A duk shekara mala'ika Jibril na zo min sau ɗaya, amma wannan karin ya tafi ya sake dawowa. Kuma haka ne, daga wannan shekarar manzon Allah bai kuma yin wani azumi ba. To idan wanda aka gafarta masa zunubinsa duka, da ya gafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, yana zuwa ya nasu ya koma ga Alqur'ani a Ramadana, da kuma shi wanda la ya'suna Allah ma amarahum, malaika kenan baya saba wa abin da Allah ta'ala umarni, shi ma zai zo ya tsaya saurara ni tukuru ko kuwa wanda ban da tabbas ina lalabe a cikin duhu, anya ba zan kusanci Alkur'ani ba. Da haka wannan zai zama kuskure babba. Muna gujewa wurare da ake karatu, ko muna gujewa wurare mana inda ake tafsiri ko sauraron Alkur'ani da sauransu, wanda zama kuskure babba. Da haka mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi ayyuka na neman me neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan karatu da malam ya fara, kamar yadda wani zo sami an ba da haɗin kai, to ci gaba da ba da wannan haɗin kai zuwa ga ƙarshensa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da za mu saurara daga cikin malam, Allah ta'ala ya ba mu ikon wazantuwa da shi. Wannan babban nima ce, wallahi wannan babban nima ce, ba ƙaramin nima wace ka waye gari ka samu mai karantar da kai. Sai idan kana yawo a wasu da zaka gane kowa idan bai samu karantarwa lalacewa zai. Ka je wasu ƙauyuka na jihar Taraba, ka je ka gani, ka je ka gani abin da ke fara a wasu ƙauyuka. Dan musulmi ne ya je kuke kansa a wani cusa kansa a wani ƙauye, a waye gari budurwa ta girma ba musulma da zai aura, har na suke kwana da ita. Me yasa? Saboda irin wannan qala Allah ba shi. A san kenan kowa idan bai samu karantarwa lalacewa zai. Daga ko da duk wani gari da zaka zauna, duk wata ƙasa da zaka zauna, in dai ba qala Allah ba qala Rasulu, duk samu da kai ka tattara ka bar wurin, babu alkhairi a wurin ba. Amma dai zaka samu a karantar da kai, a karantar da kai addini, a ce maka qala Allah qala Rasul, wallahi ko ba ka samu kai haƙuri da wannan wurin, wannan wurin akwai alkhairi. Haka babu wani abu da za mu ci karakab idan nan daga Jaba babu wani gari da aka yi aka tara malamai karaman garin Agege ba, amma dan Agege bai san wannan ba ko kuwa. To da haka Allah ta'ala ya sa mu gane wannan nima da ta'ala ya yi mu, mu bibiye waɗannan malamai da suke karantar da mu, saboda ba dan kowa ba, don mu gudu tare mu yi mu tsira tare. Malam Allah ta'ala saka da alkhairi, Allah kai ka zuriyarka masu taimakawa.
Shawarwari da dukiya da wani abu nasu, to muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Annan zan dakata. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب